Wannan tashar Voice of Sadi ce.
Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo.
Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wata tatsuniya ta musamman wadda na sadaukar da ita ga Princess Husna, ɗaya daga cikin ma'abota bibiyata. Yau ma ku bi ni sannu a hankali domin jin abin da tatsuniyar ta ƙunsa. Ga ta nan ga ta nan ku. A ƙauyen Garin Daɗi da ke cike da zaman lafiya da kwanciyar hankali, akwai wata makaranta da ta shahara a cikin wannan ƙauye, wadda ta tara al'umma daga gurare daban-daban. A cikin ɗaliban akwai wata yarinya mai suna Husna. Husna ta kasance baƙuwa ce a wannan ƙauye, domin ta taso ne daga wani guri ta tare a ƙauyen, wanda babu wanda ya san daga inda ta zo. Husna ta kasance mai shiru da son zama ita kaɗai, ba ta shiga harkokin jama'a kuma ba ta kula kowa. Idanuwanta koyaushe suna ƙasa, tana yin abin da ya kawo ta ba tare da ta shiga hurumin kowa ba. Wannan abu ya sanya ɗalibai suka matsa mata saboda suna ganin shirunta ya yi yawa. Kamal shugaba ne a wannan makaranta wanda ya kasance mara jin magana kuma fitinanne, wanda yake da ƙungiya ta musamman wadda take tada fitina a cikin makaranta. A cikin ƙungiyar akwai Zainab da Ali da kuma Musa. Sun sami Husna koyaushe tana cikin zamanta ita kaɗai, sai dai suna takura mata sosai. Suna yi mata abubuwa da yawa domin ta tanka, amma Husna ba ta taɓa kula su ba. Koyaushe takan ba wa zuciyarta haƙuri ta kau da kai daga abin da suke yi mata. Amma hakan bai sa sun daina kula ta ba. Wani lokacin ma har jifanta suke yi, musamman idan za a yi hutu a makarantar. Amma Husna ba ta taɓa tanka musu ko da sau ɗaya ba. Abin 'yan ta'addan kullum ƙara bunƙasa yake, suna ta ƙara matsawa Husna, amma Husna ba su san cewa ba talaka ba ce, gimbiya ce daga masarautar macizai. An aiko ta ta zauna a cikin mutane a matsayin gwajin haƙuri da kuma kirki. Husna tana da iko fiye da tunanin kowa, amma an hana ta amfani da shi har sai lokacin da tura ta kai bango. Iyayenta, sarki da sarauniyar macizai, sun gargaɗe ta kada ta bayyana ainihin siffarta idan har ba a ƙure ta ba, sannan ta kwatanta haƙuri da alheri da kuma adalci, domin ana so ta samu hikima da ƙwarewa a cikin al'umma. Wata rana Husna na zaune a bakin wata bishiya tana karanta littafi, sai ga Kamal da gungun abokansa sun nufo ta. Suna zuwa ya ce mata, "Ke mai kama da macijiya, shin me kike yi a nan ke ke kaɗai? Me yasa ba kya zama a cikin mutane? Ko kin fi ƙarfin ki yi magana da mu ne?" Husna ba ta kula shi ba, ta kuma buɗe wani shafi a cikin littafinta. Zainab ta ƙwace littafin daga hannunta ta ce, "Me kike karantawa? Ko dai littafin sihirinku ne wannan? Na'am macijiya?" Husna ba ta kula ta ba, sai dai ƙungiyar suka fashe da dariya. Husna ta miƙe a sanyaye ta ce, "Don Allah ki mayar min da littafina, ki bani domin karatu nake yi." Suka ƙara bushewa da dariya suka ce, "O daman kina yin karatu, yarinya mai kama da macijiya. So muke yi ki yi fushi." Kamal ya yi mata maganar cikin ba'a, sannan ya ƙwace littafin ya ce, "Idan ba mu baki ba, me za ki mana? Ko za ki cije mu ne?" Idanuwan Husna suka lumshe, sannan baƙin cikinta ya bayyana, amma ta ja numfashi ta ce, "Wata rana za ka yi nadamar abin da kake yi min." Kamal ya yi dariya ya ce, "Ba tsoronki nake ji ba, ko da kuwa ke macijiyar ce da gaske." Suka jefar da littafinta cikin wata laka da taɓo, suka wuce suna dariya. Gargaɗi ya zo daga masarautar macizai. A wannan dare Husna na zaune a gefen taga tana faɗa a ranta cewa, shin anya zan ci gaba da haƙuri waɗannan mutanen suna ƙuntata min? Ba zai yiwu ba, dole ne in nuna musu iyakarsu. Wani lallausan iska ya ratsa ɗakin, sai ga wani ƙaramin maciji ya bayyana a jikin tagar. Ya ce, "Ni ne waliyyinki, ina so in sanar da ke cewa lokaci ya yi da za ki ɗauki fansa." Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi.
Domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Gimbiya, ina so ki sani haƙurinki yana bani sha'awa, amma wani lokacin mutane suna buƙatar su ga abin da yake faruwa a gaskiya domin su koyi darasi. Ki zama mai hikima da hankali, amma kar mugunta da zalunci su yi tasiri a kanki. Husna ta gyaɗa kai ta ce, na gane, zan jira lokacin da ya dace domin ɗaukar fansa idan ba su daina abin da suke min ba. Suka yanke shawarar ƙara zuwa gurin Husna domin su kuma ƙuntata mata. Lokacin cin abinci ya yi, amma sai suka ɗauki abincin nata suka zuba mata ruwa a ciki, sannan suka jiƙa mata jakarta. Dukkanin littattafanta ya lalace. Lokacin da Husna ta ga abin da suka yi mata, ranta ya matuƙar ɓaci sosai. Ta ce, me yasa kuke so ku dinga yi min haka? Ba na son abin da kuke yi min. Muryarta tana rawa take faɗa musu wannan magana. Kamal ya murmusa sannan ya ce, saboda kina ban mamaki, ke ba kamar kowa ba, amma sai taurin kai da jiji da kai. Don haka yau sai na sauke duk abin da kike ji da shi. Yana faɗa ya bushe da dariya. Idanun Husna suka yi haske fiye da da, a hankali ta ce, yau ka taro abin da ya fi ƙarfinka, Kamal. Dariya Kamal ya yi, amma bai gama dariyar ba sai ga Husna ta fara rikiɗewa. Ai kuwa nan da nan ya hau ihu yayin da jikinta yake ƙara zama irin na maciji. Ƙafafunta suka haɗe ya koma wutsiya, hannayenta suka murɗe a cikin jikinta, sai ga ta ta zama babbar macijiya da hular sarauta a kanta. Sai ga shi wa'innan masu cin zarafin nata gaba ɗaya sun firgice, sun fita daga hayyacinsu. Kamal ya durƙusa yana rawar jiki ya ce, don Allah kar ki cutar da mu, ki yi haƙuri na roƙe ki. Husna ta matso kusa da shi ta ce, ya kamata ka san cewar duk abin da kai baka kyauta ba, wato baka gane ba sai a yanzu. Na gargaɗe ka amma ka zaɓi ka ci gaba da musguna min. Ka yi min abin da ba daidai ba, amma duk na yi maka shiru na ƙyale ka. Hakan duk bai gamshe ku ba sai kun kai ni bango. To ina so ku sani yau kun taɓo abin da ya fi ƙarfinku. Yanzu dole ne ku fahimci gaskiya. Ta ɗaga wutsiyarta sai ga wani tsafi ya kewaye su gaba ɗaya. Sai suka ji gaba ɗaya jikinsu yana ƙanƙancewa, fatar jikinsu kuma ta yi baƙiƙƙirin tamkar ta maciji, suka rikiɗe zuwa ƙananun macizai. Husna ta ce, ina so ku rayu a haka na tsawon kwana ɗaya kacal domin ku ji irin abin da ake ji idan an shiga cikin al'umma. Gobe za ku koma mutane kamar yadda kuke, amma idan kun yi alƙawarin ba za ku sake aikata abin da kuka aikata min ba. Ƙananan macizan suka yi tsaki sannan suka fice daga gidan. A matsayin macizai, Kamal da abokansa sun fuskanci tsangwama da zagi daga ƙananun mutane har ma da manya. Tsuntsaye sun harbe su, haka dai suka yi ta rayuwa na tsawon kwana ɗaya a cikin wannan yanayi na ƙananun macizai wanda babu wanda yake ganin su sai su ne suke ganin mutane. Sun fahimci yadda kaɗaici da tsoron yin rayuwa a cikin mutane yake idan kana bambanta da waɗansu mutanen. Washegari suka sake komawa gidan wannan macijiya Husna, inda suka je suka roƙe ta akan ta dawo da su asalin siffarsu. Suka ce, ki yi haƙuri Husna. Kamal yana kuka ya ce, ki yi haƙuri Husna, mun yi kuskure kuma ba za mu sake ba. Duk zaluncin da muka yi miki ki yafe mana. Murmushi Husna ta yi ta ce, na gafarta muku, amma ku tuna da wannan darasin. Alheri ba rauni ba ne, kuma kasancewa daban ba dalili ba ne na cutar da wasu. Tun daga wannan rana Kamal da abokansa suka zama masu kare Husna. Sun tsaya tsayin daka kan duk wanda aka zalunta su rama masa. Suka tabbatar da cewa makaranta ta zama wuri mai adalci ga kowa. Ita kuwa Husna suka tabbatar da cewa makaranta ta zama mai adalci da kowa. Ita kuwa Husna ta ƙara bunƙasa, sannan ta ƙara faɗaɗa hikimarta da abokan karatunta, ta kuma ƙara samun jituwa da kowa. Makarantar ta zama gurin korar zalunci da kuma yaɗa adalci. Al'umma da yawa sun yi koyi daga Husna. Idan kun ji daɗin wannan labari, kada ku manta ku yi min liking da comment da kuma subscribe domin samun daɗaɗɗen labaran da nake ɗorawa masu nishaɗantarwa, faɗakarwa har ma da ɗaukar Darasussuka.